Lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirinmu na Ruwan Dare. Shirin da har kullum kan waiwayi batutuwa da suka shafi harkokin ilimi, harkokin kasuwanci, harkokin siyasa da kuma harkokin yau da kullum na zamantakewar al'umma a duniya baki ɗaya, ciki ma har da Najeriya, wadda kuma Najeriya da ba a barta ba, har da jihar Kano, duka a jihohin da muke da su. A nan ma dai a jihar Kano, a shirinmu na yau mun samu zarafin ganawa da Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa, wanda yake sanannen ɗan siyasa ne da sunansa ya yi shura a fagen siyasar Najeriya, wanda ya kai matakin da ya riƙe ma'ajin jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya, kuma ya tsaya takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar SDP. Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa dai ya riƙe matsayin kwamishina har sau biyu a jihar Kano. Kana kuma ya yi shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa a shekarun baya. A yau dai shirin ya kalli batun abubuwa da dama a jihar Kano, wanda ake ganin gudunmawar da Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa ya bayar ya fa taka rawa sosai wajen farfaɗo da al'amuran Kano a yau, wadda shi ne ma dalilin yasa aka samu wani shiri da ake kira Kano First, wato dai a harshen Nasara. Idan kuma muka dawo harshen gida, ana ce masa Kano a matakin farko ko kuma Kano a gabanmu. Cikin hirar da muka yi da shi, mun tattauna irin batutuwan da wannan shiri ya ƙunsa da kuma yadda yake ganin siyasar Najeriya da jihar Kano da sauran arewacin Najeriya. Akwai batutuwa na harkar tsaro, harkar matsalar ruwan sha da take addabar Najeriya, musamman ma jihar Kano. Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa ya fa feɗe biri har jelarsa. Amma dai kafin mu shiga cikin shirin tsundum, mun fara tambayar Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa da cewar shin wai menene ma'anar Kano First, kuma me ta ƙunsa? Me ake so Kanawa su gane da wannan shiri na Kano First? Alhaji Bala, barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Don haka Kano First da ake magana shine ko a ina kake, a dukkanin different levels na rayuwa da ake, kasuwanci ne, manomi ne, a'a likita ne, a'a ɗan kasuwa ne, a'a ma'aikaci ne, a'a ɗan siyasa ne, a'a duk dai sector ɗin da ke doktoci da suke nan da wajen Najeriya, wacce irin gudunmuwa za ka kawo wa Kano? Shi a matsayinsa na gwamna yanzu shine uba a jihar Kano, shine alƙiblar jihar Kano a siyasance, a gwamnatance shine uba, shine kuma wato alƙiblar mu. Kuma da aka siyasance aka dawo, ɗan jam'iyyar APC ne, shine alƙiblar jam'iyyar APC. To amma issue na maganar Kano First, maimakon a kawo a ce Abba Gida Gida ko a ce Abbaniya, sai ya ce a'a, Kano First. Duk a inda kake, ka ajiye maganar siyasa, ka zo ka baiwa jihar Kano gudunmuwa. A cikin gudunmuwar za ta iya kasancewa ka ba da gudunmuwa na ciyar da jihar akan sha'anin lafiya, ka ba da gudunmuwa na ciyar da jihar akan sha'ani na infrastructure, irin akan sha'ani na shigowa da investors, akan sha'ani na wasu abubuwa. Dukkanin in kai ba mutumin Kano ne, to wannan.
Yanzu a Kano akwai al'ummomi da yawa, akwai masu hannu da shuni, akwai 'yan siyasa. Wataƙila suna da batutuwa da sha'awar su ba da gudunmawa wajen ci gaban Kano, amma saboda bambancin siyasa da aƙida ba sa iya fitowa su yi bayanai. Shin ko Kano First ya shirya karɓar irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da bayanai da shawarwari domin ciyar da Kano gaba kuma ta zama abin alfahari yau a Najeriya da duniya baki?
Aƙida ta Kanawa, kamar yadda muke da logo ɗinmu na raƙuma da dalar gyaɗa. Kaga akwai logo da emblem na Najeriya da yake ɗauke da dawakai, mu kuma na Kano da yake ɗauke da raƙuma da kuma dalar gyaɗa, wanda shine ya portraying ɗin, wato ya ba da kamanninmu cewa mu wato 'yan kasuwa ne, mu manoma ne, mu wato masunta ne, maƙera ne, masu dai neman abin hannu ne, masu abin hannunsu ne, masu sana'a ne. To wannan shine ma'anar Kano First. Da haka mutane tun daga kan manyanmu, iyayenmu, malamanmu, sarakunanmu, attajiranmu, 'yan kasuwanmu, ma'aikatanmu da wasu abubuwa da sauransu, to su san manufar wannan Kano First ɗin shine wancan dagin da muke magana da ya ɗauki hoton raƙumi da dalar gyaɗa. To ita ce manufar Kano, ita ce manufar Kano. Don haka duk inda ɗan Kano yake, kaga ba magana ce ta siyasa ba, ba tsintsiya ka gani ba bare ka ce APC ne ba abun. To wannan dagin shi mai girma gwamna yake son duk inda kake ka zo ka ba da gudunmawa a jihar Kano don ta samu ta ci gaba. To yanzu kaji an ce, kaji ya ce a yi abbaniya. Ai abin da yake kawo wato naƙasu akan tafiyar da al'amura irin waɗannan abubuwa shine mutum ya personalizing ɗin wato abu, ma'ana wato mutum ya maida abu kamar wani abu ne na gidansa ko nasa, ba na al'umma ba. Amma in ka kula, in ka duba, ai shi yasa aka ce Kano First. Kano ita ce alƙibla, ita ce farko. Duk wani abun da wani Kano zai yi, to ya fara sa Kano a gabansa, ci gabanta, arzikinta, zaman lafiyanta, wato darajarta, kariya gare ta, zaman lafiyanta. To wannan mutum duk inda Bakano yake, duk inda Bakano yake, to ya fara sa wannan abu a cikin zuciyarsa.
Don haka za a samu bambanci da lokacin da ake, na baka misali, kamar da ake ce a sa sunan wani mutum, a ce a yi balaniya misali. To kaga duk inda wani ya taho da ko ina yake, ba zai zo ya goya wa abin da sunan wani ne ba baya, ba zai samu wannan karsashin ba.
Ana cin zarafi da cin mutuncin masu mutunci a jihar Kano baki ɗaya, musamman muka kalli yadda kalamanka suke a fagen siyasa. A kusan kullum duk siyasar ka ta sha bamban da ta wasu 'yan siyasar. Wannan yunkuri na Kano First, kuna kallon sa a wani shiri na musamman da za a ɗora jihar Kano a cikin wani sabon salo. Wannan shiri ya ƙunshi ƙoƙarin hana ci gaban cin zarafin matasa da mata da mutane da masu daraja a Kano kuwa?
A samu ci gaba na implementation na abubuwa, a tsayar, a dakatar da wato rarraba kai na mutane, domin rarraba kan nan, a ce wancan 'yan gidan wane ne, wancan 'yan gidan wane ne, wancan 'yan gidan wane ne, wancan 'yan gidan kaza ne, shi ya ƙara haifar da ƙiyayya da gaba a tsakanin al'umman jihar Kano, kuma shi ya zo ya canza tunani da rayuwar matasanmu da suke tasowa, wanda su ne shugabanninmu na gobe. Aka ya canza musu wannan tunanin, sai ga matashi abin da ya sa a gabansa kawai shine dukkan mutum, duk ƙwazonsa, duk maganar da zai faɗa na gaskiya, idan baya tare da wanda shi yake ganin shine alƙiblarsa, to duk abin da ka faɗa ba daidai ba ne. To amma yanzu a tsarin da ake magana shine muna son mai girma gwamna yana ta buƙatar wato ya karkatar, ya cire wannan tunanin daga cikin zukatan musamman matasanmu, su yi kishin jihar Kano, su sa Kano a gaba, kar su kalle ni, kar su kalli gwamna, kar su kalli sarakuna, kar su kalli masu arziki, a'a, kowa ya tunanin Kano. To in an haifar da wannan, to shine za a samar da alƙibla ta gari, za a cire wannan ƙiyayyar ta junanmu, za a samar da wato kafofi masu yawan gaske na wato cire gilli da kuma cire zaman banza a tsakanin matasan masu tasowa.
To ne gwamnan Kano ya ba da sanarwar cewar za a magance matsalar ruwan sha da take addabar Kano. Ko ka gamsu da yadda gwamna ya fito ya yi wannan bayani, sannan kuma an ɗauko hanyoyin magance matsalar ruwan sha da take addabar Kanawa yau a Kano?
Ma gama sanin wato daga idonsa zuwa kan hancinsa ba, bai san ma ina aka dosa ba, za ka ga ya fito kawai yana zagin wani mutum mai daraja, yana zagin wani wanda zai iya ba da gudunmuwa na ciyar da ita jihar gaba, saboda an sa masa wani abu, an cire masa Kanon a cikin zuciyarsa, an dasa masa wani mutum ko wasu mutane wanda su tunaninsu da alƙiblarsu shine kansu. Duk abin da za ka yi, idan ba abin da suka ba da umarni ba, to ba daidai ba ne. Kuma Kano ta girmi kowa. Duk wani mutum da zai wani hankoro a nan da a cikin birnin Kano da wasu abubuwa da sauransu, Kano ta girmi kowa, ta girme shi, ta girme shi. Da haka babban maganar da ake a nan shine idan aka dawo kan turbar tafiyar da Kanon akan yanda iyaye da kakanni suka shimfiɗa mana, shugabanninmu na baya da suka shimfiɗa, wanda da ake cewa Kano tumbin giwa, yaro ko da me ka zo an fi ka. To yau an wayi gari abin da ke ta wanzuwa a cikin Kano shine wannan kirarin da ake mana. To dukkanin shaƙiyanci da shaiɗanci Da ya fita a social media, sai ka ji an ce daga Kano ya fita. To da an sa da kishin aka sawa, aka dasawa yaranmu, to lallai kam ba za a riƙa samar da wannan kafofin wato shegantaka da kuma wato baiwa tsari na rashin mutunci dama a cikin al'amura na zamantakewar al'umma ba. Ai wannan insha Allahu rabbi. Akwai abin da mutane ba sa fahimta, ba sa ganewa. Maganar matsalar ruwa a jihar Kano wani abu ne wanda yake buƙatar wato redress, wato yake da buƙatar a koma drawing board, a koma kan tebur na taswirar Kano. A cikin kashi 100 na faɗin Kano da al'umman da inda Kano, inda Kanawa ko kuma al'umman jihar Kano suke zama, yanzu kusan kashi 85 ba su da wato hanyar ruwa a wajajensu. Mafi yawancin sabbin unguwannin nan za ka ga babu pipe ruwa, hanyar ruwa ba a binne musu pipe ya shiga ya kewaye cikin unguwar ba, abin da ake kira reticulation. To ina za ka samu ruwa? Duk yadda gwamnati ta kai da yadda ta kai da yadda ta kai da aiki, in an yi an gyara, alal misali Challawa, ko an gyara Tamburawa, an gyara.
Amma dai ba dai iyakar hirar da muka yi da Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa ba. Akwai wata na tafe a cikin kashi na biyu, wannan dai kashi na farko ne. A don haka, a madadin kowa da kowa, musamman abokan aiki da suka tallafa shirin ya samu zuwa gare ku. Sunana Abubakar Muhammad da na shirya kuma na gabatar, nake cewa da ku Alsababa TV a Kano.
Ba su yi connecting ɗin pipes ɗin ba, irin a connecting daga gida zuwa kan main pipe da ya wuce ta unguwar, ba a connecting ba. To in an samu an saki ruwan, ta yaya za a samar da ruwa? Ta yaya za ka yi ka san cewa akwai an ana saki ruwa? Ba za ka sani ba. Na biyu, a yanayin tsari yanda abubuwa suke tafiya, duk wani abun da za ka zo yanzu ka yi shine sai ka dawo ka koma taswirar sabuwar Kano, ba tsohuwar Kano ba. Taswira na sabuwar Kano, sai an binne pipe a dukkanin unguwannin da suke faɗin jihar Kano, wanda mutane za su yi connecting ɗin wannan pipe ɗin da aka binne a unguwarsu zuwa cikin gidajensu, sannan za a iya samar da ruwa isasshe yanda ake buƙata. Kuma dam dam ɗinmu da muke da su, sai an yashe su, saboda da yawa an jima ba a yi yasa ba, ya ciko. Ruwan da ake gani a sama ne, amma can ƙasa babu nisa. Za ka ga an samu yawaitar ruwa na sama, amma kwaranyewa yake tafiya, baya zama. Kuma dam dama hikimar dam shine lokacin damuna in an samar da ruwa, to kuma wannan ruwan maimakon ya kwaranye ya tafi, sai ya zamanto ya zauna a gun, mazauna ce na ruwa. To amma very unfortunate, yawancin mazaunan dam dam ɗin sun kasance wato sun ciko, suna buƙatar yasa, sai an yashe su, an ƙara musu zurfi domin a sake samar da yawaitar ruwa a wannan waje.